Ga wani fahamul Qur'an. Wannan fahami ne na hadda Alƙur'ani mai girma. Game da samun hadda Alƙur'ani da kuma fahimtar kowanne irin ilimi na addini da na zamani, sannan kuma da kawar da mantuwa ta karatu idan mutum ya yi karatu ko ya manta shi, to insha Allahu sirrin nan yana da matuƙar ƙarfin gaske a ɓangaren ƙara wa mutum fahimta da kaifin ƙwaƙwalwa da kuma ƙarfin ƙwaƙwalwa ɓangaren hadda. Kuma in Allah ya yarda duk abin da za a haddace, to insha Allahu zai yi zauna a cikin ƙwaƙwalwa in Allah ya yarda. Da farko wannan sirri, kamar yadda kuka ji mun ce mun yi muka ce fahamul Qur'an, to wannan fahami ne na Alƙur'ani mai girma. Yadda ake ma'amalantar wannan fahami shine, da farko za a rubuta rabbi zidni ilma a ƙafa 19, wa allamnahu min ladina ilma ƙafa 19, sani uri'uka fala tamsi shi ita ma ƙafa 19. To insha Allahu sai a zo a rubuta wannan hatimin shi kuma a ƙafa 3. Bayan an rubuta wannan hatimi ƙafa 3, sai a samu ruwan sama ko kuma ruwan mazauni, sai a wanke wannan rubutu da wannan ruwan, sai a samu zuma sai a zuba sai a sha. Ana yin wannan aikin tsawon kwana 7 a jere. To insha Allahu kamar yadda muka yi bayani, in dai abin da ya shafi buɗewar ƙwaƙwalwa ne da kuma fahimtar karatu ko wani ilimi ko ma kowanne ɓangare ne, kuma in Allah ya yarda za a samu, in dai mutum ya yi, to insha Allahu da wuya ya manta wannan karatu ƙwarai da gaske. Dan neman ƙarin bayani za a iya neman mu a 09033391934 ko kuma wannan number waya da take sama insha Allah.